Bismillahirrahmanirrahim. Cakwakiya kashi na 7. Daga can nesa suka ji kukan Ɗanlami yana cewa, "Umma, ci abinci." Haushi ya tarnaƙe Salame, ta daɗa masa duka a ƙeya ta ce, "Uban abinci zaka ci, yaro da baƙi na ci, sai ka ce jikan layya, ina ta rayuwarka, kai ta ciki kake yi." Ba ƙaramin mamaki abin ya basu ba. Tani ta ce, "Inna, don Allah me yake faruwa? Wai na ji na Salami ita ma ta hana Ɗanlami fitowa." Uwar 'ya'ya ta leƙa ta windo ta ce, "Ai idan kin ga na buɗe ƙofar nan, to Alhaji ya fito daga ɗakin amarya, mun fahimci halin da ake ciki." Ido suka zuba mata gaba ɗaya suna kallo. Raliya ta ɓata fuska ta ce, "Ni kam sun ga ranar da baba zai daina wannan aure auren, yanzu wannan karin dokar da ya saka mana kenan." Uwar 'ya'ya ta murtuke fuska ta ce, "To uwar kwakwa, da ya saka doka da bai saka ba, tunda kika ji na faɗi haka, ai akwai dalili. Idan babu dalili, za ki ga Mariya da Salami ba su fito bane ba." Baki suka ta suka tsuke, domin wani hukuncin sai bai musu daɗi ba. Suna nan zaune, Ɗahe da Laminu suka fara buga ƙofar uwar 'ya'ya suna cewa, "Inna, lafiya har yanzu naga babu wanda ya fito?" Da sauri uwar 'ya'ya ta ce, "Maza ku yi ta kanku, wallahi ku koma ɗaki kafin Alhaji ya fito." Uwar 'ya'ya na yin hakan ne don gudun kada Alhaji ya fito ya murƙushe wani a cikinsu ko ya ce sai an yi masa makawiya, domin a irin hakan ita ma ya murƙushe ta. Da sauri suka juya ɗakunansu don bin umarnin abin da ta faɗa musu, domin sanin 'yan gidan ne duk lokacin da mahaifinsu ya sabon aure, to fa sai ana taka tsantsan. Cogal saboda yadda jikinsa ya yi lugub da gajiya, ba shi ya tashi ba sai 7 saura, kamar sabon munafiki haka ya rinƙa sanda, ya shiga ban ɗaki ya alwala, sannan ya gabatar da sallah. Motsinsa ne ya tashi Abu, sai a lokacin ta lura da makarar da ta yi. Sai da ta daidaita kanta, sannan ta shiga ɗakin fuska a tamke ta faɗa ban ɗakin, ta ɗaura alwala a can nesa da shi da gabatar da sallah asuba. Tunda Cogal ya arba da ita, hanta cikinsa take kaɗawa. Abu da ta ɗago, za ta ga yana kallonta. Sai ta saka masa murmushi. Mamaki na ƙara ya kama shi, ya san da kawai ma Abba ƙaunarsa take yi ba, bare kuma gundundun da take azabtar da shi. Babu yadda ya iya, haka yanga saka mata murmushin yaƙe. Sai da sun shafe awa guda a zaune banda murmushi, babu abin da suke yi wa juna. Cogal ko bai niyyar ɗagowa ya yi murmushi ba, sai daga ji Abin ta yi murmushi mai sauti tana cewa, Tun tana yi masa murmushi mai kyawun gani, har ta fara haɗawa da zaro ido waje. Cogal tun yana mai mata da murmushin yaƙe, har ya fara murmushin cikin tashin hankali. Domin a wannan ƙadamin sun shafe awa 2 a zaune. Ƙafar Cogal mai lafiyan tun ta fara yin sanyi. Amma babu halin magana, saboda a wannan lokaci idan Abu za ta yi murmushin, har sai ta zura kai ta leƙa tsakiyar fuskarsa. Taɓɗija. Abin duniya 10 da 20 ne ya haɗe wa Cogal, domin duk lokacin da ya tozali da fuskar Abu, sai ya ji wani abu ya tsarga masa tsakiyar kansa. Fuskarsa ta haɗe shirkaf da gumi. Da haka sun koyar da kai ƙasa. Gwada ta zuba fuskarta za ta yi masa murmushi, sai ya rintse ido, domin ya tabbatar da wannan murmushin san ba na kwanciyar hankali ba ne ba. Wata shawara ya yanke cikin dakiya ya ɗago ya ce, "Barka da safiya." Maimakon Abu ta amsa masa sai kawai ta bushe da wata irin dariya. Mamaki abin ya bashi sai ya basar shi ma ya sake murmushi ya sake cewa, "Barka da safiya." Wannan karin Abu shiru tai tana kallon gefe, sai kuma ta sunkuyar da kai ƙasa ta fara cewa, "Lafiya ƙalau Badaru, ya kwanan 'yan uwanka?" Cogale ya kasake yana mamakin wato su ma aljanu suna ladabin gaida iyayensu kenan. Amma mamakin sa, ya za ya gaishe ta amma ta kira shi da Badaru. Kadda shi ma fa sun fara mai da shi jinsin aljanu. Kamar ta san abin da yake zuciyar Cogal, ta wani zabura ta ce, "Au, ba za ku gaida shi ba?" Cogal na jin haka ya saki dariyar yaƙi ya ce, "Kin san ƙuruciya, ƙyale su kawai, ni bari na gaishe su. Ina kwanan ku Badaru?" Abu ta ɗan yamutsa fuska sakamakon azababbiyar yunwa da take cinta, domin rabanta da abinci tun safiyar ɗaurin aure. Shi ma sai da aka takura mata ta iya shan ruwan shayi. Saboda rashin kwanciyar hankali ko ruwa ta gagara sawa cikinta. Flas ɗin shayin ta hango, ta tuna lokacin da uwar 'ya'ya ta kawo musu da dare. Cikinta ne ba da sautin ƙuuu saboda yunwa, amma sai ta wayance ta ce wa Cogal, "Ba za su amsa ba saboda fushi suke yi da kai." A zabure bakinsa na rawa Cogal ya ce, "Ni kuma laifin me na yi?" Canza fuska ta yi cikin yanayin damuwa ta ce, "Mai gatari, ku wuce makwancinku, zan dawo gare ku." Har miƙewa ta tana buɗe musu ƙofa, sai kuma ta juyo ta ce, "Al'adarsu ce ba sa tankawa kowa sai sun karya, ba sa cin komai sai nama. Mahaifinsu ne ya musu wannan mugun sabon. Tun ranar da suka fara kwana a gidan wani bil'adama, suna wayar gari mahaifinsu ya miƙa musu kan mai gidan, suka ci. Tun daga wannan rana suka san zaƙin kan bil'adama." Da sauri ta juya ta nufi hanyar falo, sai ta zaro ido waje tana tamke fuska ta ce, "Kai Badaru, wallahi muddin ka sanarwa da mahaifinka wurin da kuke, idan ya zo sai ranka ya ɓaci."
Waigowa ta ga Cogal ya yi ƙuri ya zura mata idanuwa. Sai ta waiga ta ci gaba da cewa, "To waye ce maka sai ya zo za a baku nama? Ka san dai idan ya zo gidan nan ba ƙaramin ɓarna zai ba. Dan bayan rayukan da za a rasa, har dukiyar gidan zai kwashe." Cogal bakin sa motsi yake yana son yi magana, yana jin tsoron kai ya laifi. Abu ta ja ƙofar za ta rufe ta ce, "Ku zauna zan yi masa bayani yadda zai gane. Amma ko ba ku samu naman bil'adama ba, idan akwai naman dabbobi ko naman tsuntsaye sai a ba ku ci." Komawa ta wurin zamanta ta kalli Cogal tana sake fito da ido waje ta ce, "Ba sa cin ɗanyen nama da safe. Domin ɗanyen da safe zai iya haifar maka da matsala idan suka tashi gasa shi. Batoyi, wani aljan ne mai haddasa gobara. Za su kira ya hura musu wuta su yi gashi. Don haka, ko naman bil'adama za su ci, sai sun babbaka shi. Amma idan kana da naman ƙaramar dabba ko na kaji ko kifi, za ka iya fansar kanka." Kalle-kalle Cogal ya fara yi amma babu ledar kaza amarcin da ya zo da ita a daren jiya, babu alamunta. Miƙewa yake shirin yi domin lalubo wurin da ledar kazan take. Abu ta buga tsalle, sai ka ta gabansa, da sauri ya ja da baya. Sai Abu ta fara wani furji da baki kamar da ƙananan yara suke yi. Ta jima tana wannan abin Cogal na ganin ikon Allah. Sai ta fara harare-harare kafin ta ce, "Kar ka kuskura ka miƙe tsaye, idan ba haka ba, Badar zai mai da ƙafafuwanka ƙeyarka. Daga ƙarshe zai naɗe ka kamar yadda ake naɗe goro." Daɓar. Cogal ya koma ya zauna. Tunowa ta da wurin da ta ajiye ledar kaza a daren. Lokacin da ta fara gyaran ɗakin, sai ta tsuguna ta fara rufawa tana cewa, "Mun ji ƙamshinta, wannan naman na gajeriyar gasasshiyar kaza ne, fara ce mai roɗi-roɗin ja, kanta akwai lafcecen tabo." Abu ta waiga ta ga Cogal ya yi fiƙi-fiƙi da shi. "Ka san tabon meye?" Cogal ya zawo ido waje ya ce, "A'a." Abu ta tsaya cak, sai kuma ta ce, "Faɗin ranta ne ya ja mata." "Ita kaza ce mai faɗin rai?" Cogal ya tambaya da sauri. "Ka san gajeriyar kaza faɗin rai gare ta." Bai amsa ba ya hau gida mata kai. Abu, tunan muguntar da za ta yi masa tai, har sai da fili ta bushe da dariya, amma sai ta ci gaba da ƙyaƙyatawa domin kar Cogal ya gano. Tana cikin dariya ta sake bushewa da dariya. Ta waiga tana kallon sa, suna haɗa ido ta gida masa kai. Babu yadda ya iya, haka shi ma ya sake sakin dariyar yaƙe, ba dan ya shirya ba. Shiru tai, tana kallon sa, kallon da sai da ya kaɗa masa ciki. "Ya sunan gajeriyar kaza?" Abu ta tambaya cikin tsawa. Kafin ya bata amsa sai jin kukan ɗan Lami suka yi. Cogal duk cikin 'ya'yansa babu wanda yake ji da shirin ɗan Lami. Saboda ran da aka haife shi ranar ya tare da wata amaryarsa Laure, kuma a ranar ya samu wata gwaggwaɓar riba a harkar kasuwancinsa. Riba da bai taɓa samun irinta ba, kuma akwai malamin su da yake ce masa yaron nan kamar garkuwarsa ne, ko kaɗan kar a dinga ɓata masa rai ko a ringa musguna masa. Da haka Salama kanta ƙara girma yake yi, saboda ko kaɗan Cogal baya son a taɓa shi. Ko ita uwarsa wani lokaci idan ta dake shi sai ya nuna mata ɓacin ransa. Tun kukan farko Cogal ya ji ɓarin zuciyarsa na bugawa kawai darewa ya yi. A wannan karin yana jin kukan ɗan Lami ya zabura da sauri. Abu ta kalle shi ta ce, "Ina za ka je? Ba tambaya ka ne sunan gajeriyar kaza ba?" Hannu bibbi ya haɗa yana roƙonta. "Don Allah ki yi haƙuri na je na ji me yaron nan yake so." Abu ta ɓata fuska ta ce, "Wato ka fara raina gundundun ko? Bari ka gani." Da sauri Abu ta juya tana ɗora hannu aka ta ce, "Badaru, na bin muku wuƙa da nama, ku yi yadda za ku yi da namansa." Da sauri Cogal ya adon gwari sai ga shi a gabanta yana cewa, "Don Allah ki yi min rai, ina tsoron talauci da hausu faɗa min. Malami na ya ce kan na bari a bakanta wa ɗan Lami, idan ba haka ba zan iya fuskantar jarrabawa talauci. Don Allah ki bari na je, na ji me suke yi masa." Matsawa Abu ta yi gefe ta ce, "Je ka, ai ban hana ka ba, amma ka sani wallahi muddin ka fita sai na sa mai gatar yayi rarrarar da ɗan Lami yake kowa, ko kuma in sa Badar ya tsotse shi, don wallahi sai ya fi ka na kashewa, domin ƙafafuwa biyu zan sa ya tsotse masa." Tana gama magana ta wuce ta ɗauko ledar kazar domin cikin ta ci gaba yake da ƙullewa. Cogal kamar zai yi kuka sai roƙonta yake amma ko kallon wurinsa bata yi ba. Ta ɗauko leda tana cewa, "Yara sai jaraba, ni ba ji daɗin rainon cin naman safen da yi muku ba. Idan kuka ƙure ni zan hana ku naman, sai ku nemi naman mutanen gidan ku cinye." Cogal zama yana jin hantar cikinsa na kaɗawa. Abu na fita falo ta rufo ƙofa. Zama ta fara cin kazan saboda tsananin yunwa. Ko ta kan yaji ba ta bi. Lokacin da ta ɗauko cinya ta bushe da dariya a hankali ta ce, "Ban da tsiya irin tawa, ko a gidan uwarwa ake da wata gajeriyar kaza?" Abu sai da ta yi ƙat, sannan ta hango fiya wata, ta fasa ta shi har limshe ido take saboda yadda ta ji komai ya yi mata daidai. Miƙewa ta yi tsaye a hankali tana tattaka komai ya yi daidai, ya yi daidai, komai ya yi daidai. Tura ƙofar ta yi a hankali, idanun Cogal ƙira kanta. Komawa ta yi da baya, ta cinye takardar kazar sauran naman da ta rage, ta fara ɗauka.
Tana da galaba a bayan ƙofa. Sai ta faki idon Cogal sai ta jefa masa. Haka ta dinga wurga masa nama. Bayan ya ƙare ta fara ɗaukan kabeji da su tumatir tana wurga masa kamar mai jifan sheɗan. Jikin Cogal gaba ɗaya nama ne da kabeji. Fuskar sa da yankakkun tumatir. Bai iya tanka komai ba, sai raba ido yake kamar an jijjiga ɓera a buta. Shiru ta yi ta gyara tsayuwarta. Ɗan kwalinta ta fuske ta riƙe a hannu ta fara takawa a hankali kamar mai sanda. Tana shiga ta fara muzuri a can gefe ta hango kwandon wanke-wankenta. Wata carɓeɓiyar wuƙa ta ɗauko ta fara nuna shi. Can lungun ya matsa jikinsa na rawa. Abu ta tsaya cak a tsakiyar ɗakin. Ta ci gaba da nuna shi ta taka zuwa gabansa a hankali kafin ta ce, "Uwar Badar za ta tafi, amma ka sani za ta kuma dawowa don ba ta gama aikinta ba. Sai ni gundundun uwar Badaru. Wallahi da na sake na ji ka ba da labarin abin da ya faru, sai na hallaka ka da kisa mai muni. Na tafi ne, amma akwai lokacin da zan dawo. Duk abin da yarinyar na Abu take so, ka tabbatar da ka yi mata shi. Yanzu haka, kar ka sake ta fita daga ɗakin nan, har sai ka taimaka mata gyara kanta da ɗakin." Abu bata gama faɗa ba, sai ce kake yi kif ta zube a wurin. Luf ta kamar mai bacci tana sauke ajiyar zuciya. Hawan ɗan girgiza kai take yi. Zumbur ta miƙe ta yi gaba da gudu. Ta je can kusurwar bango ta dukunkune wuri guda. A tsorace tana kalle-kalle. Sai ta mai da idonta kan Cogal da sauri ta rarrafa gefensa ta zauna. Tana karkaɗe jiki, ita ala dole jikinta karkarwa yake yi mata. "Alhaji, sanyi nake ji, ga kaina ciwo yake yi." A wannan lokacin Cogal ya tabbatar da Abu ta dawo hayyacinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Sannu, bari in duba miki magani." Kallon ɗakin ta fari da yanayin mamaki ta ce, "Alhaji, lafiya me ya faru? Na ga ɗakin da ya yi wani iri." Cogal ya ɗan sunkuyar da kai ƙasa. Yana tana irin watsin ɗiban albarka da gundundun ta yi masa. Sai kawai ɗago ya ce, "Kar ki damu da wannan, bari in gyara miki gado ki kwanta." Cogal haka ya fara ɗingisawa har ya kaɗe mata gadon ya ce ta hau. Babu kunya Abu ta haye gado tana wani lumshe ido kamar mai ciwon gaske. Kafin wani lokaci tuni Cogal ya kwashe kwanukan ya mayar da su cikin kwando. Ya mai da shi inda yake. Gaba ɗaya ya tattare komai. Abu ce ta yunƙuro tana cewa, "Bai kamata ka dinga aiki ina zaune ba, bari in share." Da sauri ya juyo yana cewa, "Haba, me yake yi haka? So kike yi ki wahalar da kanki, ki da ba kiya jin daɗi?" Abu ta sauko ta ce, "A'a wallahi na ji kan yayi sauƙi sosai." Da sauri ta karɓi tsintsiyar ta fara sharewa kamar mutuniyar arziki. Haka ta share fes sannan ta ce masa, "Me za yi maka yanzu?" Cogal ya ɗan yi murmushi, domin ko babu komai Abu na girmama shi yanzu. Saɓanin da ko magana arziki ba ta haɗa su. Shi a tunaninsa, aljanar jikinta ce ta saka abin yin sanyi har take ƙoƙarin kyautata masa. Bayan ta gama, shiru ne ya biyo baya. Cogal ya dube ta yana son ya fita wurin iyalinsa, yana fargabar tambayar ta domin kada gundundun ta dawo jikinta. Da yake waye kafin ya ce, "Bari in ɗan leƙa na gaya mutanen gidan suka tashi." Abu ta washe masa baki, har sai da gabansa ya faɗi ya ɗauka abin ne ya dawo. "To Alhaji ka gaishe su, ni ma an jima zan fito na je na gaishe su." Cogale yana fita Abu ta hau lalubar jakarta domin tun daren jiya bata san ma a wurin da take ba. A can cikin kwanuka ta hango ta, da sauri ta ɗauka ta fara laluban wayarta. Da murna ta ɗauko ta nemo lambar Bukar ta fara kira. Sau biyu tana katsewa bai ɗauka ba, sai a na uku ya ɗauka da tsananin mamaki. Tun kafin su gaisa ya ce, "Abu, lafiya kika kira ni da safiyar nan, ina mijinki?" Ran Abu ya ɓaci ta ce, "Bukar, haka zaka ce min ma?" Bukar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Dole in ce miki haka Abu, yanzu ke fa mata aure ce. Idan mijinki ya sani ba zai ji daɗi ba." Abu tana rairaye da idanuwa kafin ta ce, "Bukar, wallahi na tsani mutumin nan, don Allah me ya mafita?" "Babu wata mafita Abu, tunda bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Mafita ɗaya ki yi haƙuri haka Allah ya tsara mana, kuma don Allah kar ki ƙara kira na. Kin ga hakan haramun ne, tunda yanzu ke mata wani ce." Abu na jin haka ta fashe da kuka. Kukanta yake ji har cikin ransa. Da haka ya daure lallashe ta, bayan sun yi sallama ya saka lambar ta a blacklist. Ba dan komai ba, sai dai ya san irin ƙaunar da yake yi mata. Idan ya ci gaba da biyo ɗaukan wayarta, nan gaba zai iya aikata abin da baya fata. Abu sai da ta yi kukanta mai isarta sai ta kira lambar mahaifinta. Bugu biyu aka ɗauka. Sai da ta daidaita muryarta sannan ta yi masa sallama. Cike da masifa mahaifinta ya amsa da cewa, "Lafiya, ya ka zaki kira da farar safiyar nan? Kin san Allah Abu, ki ta kanki. Wallahi idan kika bata mutumin nan mai raba ni da ke sai Allah. Idan yanka ki zai ya kwaɗa ya cinye, shashashe banza. Ana nuna mata hanyar tsira, tana neman kai kanta ga halaka. Me ake da talauci idan ba Allah ne ya ɗaura maka ba? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Wallahi idan na ji baraka daga wurinki sai na zo har gidan nan na ci miki mutunci." Bakin ciki ne ya turnike Abu, tana ganin kwaɗayi irin na mahaifinta. A zuciyarta take ayyana wannan wace irin rayuwa ce, a cewa saboda abin duniya ya gwammaci farin cikin wani akan nata.
Ita da take ‘yarsa ɗaya tilo. Jin ta yi shiru ya ɗaga murya ya ce, "Kina ji na kika yi shiru?" Abu ta fara magana kamar wadda take cikin farin ciki. "Baba, ni babu abin da na yi, da Allah ka daina faɗar haka, ni yanzu na ga duk baka so na." "Ba son ki ne bana yi ba Abu, ke ce ina nuna miki annabi kina rintse ido. Ina da wacce nake ƙauna ne bayan ke?" Mahaifinta ya faɗa cikin tausasa murya, sakamakon ya ji yadda ta yi masa magana. Abu ta yi murmushi kafin ta ce, "Baba, dama kira ne fa mu gaisa, kuma na gaya maka, Alhaji ya ce baya buƙatar wasu baƙi su dawo ganin ɗaki da safen nan. Wai a cewarsa, idan na ga mutane cewa zan yi zan bi su mu tafi. Shi yasa ya ce na gaya maka." Baba ya ɗan yi jim sai kuma ya ce, "Gaskiya Alhaji na da hangen nesa." Abu ta katse shi da cewa, "Amma baba ai na ce masa ba zan ce zan bi su ba, ai na haƙura. Sai cewa yi, wai ba wani nan, bayan na kwana biyu ai sai su zo." Mahaifinta ba ƙaramin daɗi ya ji ba, domin ko babu komai hankalinsa ya fara kwanciya, yanzu ya tabbatar da ta fara rusuna. Ya tausasa murya kafin ya ce, "Abu, ba yi wa miji musu, matuƙar ba abin da ya saɓa addini ba ne ba. Mutumin nan gidansa ne ba, tunda ya ce a bar zuwa, kin ga shi kenan. Kuma maganarsa na kan hanya, Allah ya baku zaman lafiya." Karab Abu ta amsa da amin, sannan suka yi sallama zuciya ta fes, domin dama ta yi hakan ne domin kan masu dawowa su zo su ga irin badakalar da ta yi. Tunda ta farke fulallakanta, ta ɓarnata da kayan amfani. Wani uban tsalle ta buga ta faɗa kan gado, tana sauraron diramar da Cogal yake sha da iyalinsa a tsakar gida. Cogal na fita hanyar ɗakin Salame nufa yana buga ƙofar ɗakin yana cewa, "Salame, ke Salame, me yake yi wa ɗan Lami ne?" Salame da ke ɗaki, da sauri ta fusko ɗan Lami ta maƙale shi. Domin bata manta ɗafewar da Cogal ya yi wa uwar ‘ya'ya ba. Har ayyanawa take idan Cogal ya janyo ɗan Lami ya ɗafe, to babu makawa kwanansa ya ƙare. Ɗan Lami na jin muryar mahaifinsa, ya fara ƙoƙarin fusgewa yana cewa, "Baba, ci abinci." Cogal ya ƙara fusata ya ce, "Ke Salame, magana nake ki buɗe ƙofa ko?" Salame ta ɗaga labulen windo ta ce, "Alhaji, ka yi haƙuri, amma ba zan iya buɗe maka ƙofa ba har sai ka samu lafiya." Ɗan Lami ya fusge yana kicin ya buɗe ƙofa. Da sauri Salami ta fusgo shi, haushi ya kama ta ta zuba masa rankwashi a ka. Ai kuwa ɗan Lami ya wage baki cikin jin raɗaɗi yana cewa, "Baba." A wannan ƙadamin, da ce gundundum bata kafa masa sharaɗin saki ba, da babu abin da zai hana ya danƙara wa Salama saki. Ya ɗaga labulen ɗakin ya ce, "Salame, a gaba na ki rankwashin ɗan Lami?" Ɗan Lami na jin haka ya taka gado ya miƙa mahaifinsa hannu yana cewa, "Baba, Umma ce, duka a kai." Cogal ya riƙo hannunsa yana jin rankwashin ɗan Lami har cikin zuciyarsa. Salama ta fara ƙoƙarin ƙwace ɗan Lami da yake ta yage baki. Gana haka ya fusata Cogal ya koma ɗakin uwar ‘ya'ya yana bugawa. Tun farkon bugun ƙofar Salame, uwar ‘ya'ya ta yi tsaye a bakin windo tana zare ido domin ta gama tsorata da lamarinsa. Yana bugawa Raliya ta yi zarab za ta buɗe, uwar ‘ya'ya ta hana ta. Cogal takaici ya rufe shi. Uwar ‘ya'ya ta zagaya ta windo tana cewa, "Allah ya baka lafiya Alhaji, yau muna ganin tashin hankali, mu kan wannan baƙar rana ce a gare mu." Yana sake bugawa Badariya ta zare sakata domin sun gaji da zaman ɗakin. Ai kuwa da sauri Cogal ya banko ƙofa. Uwar ‘ya'ya wani kukan kora ta ta faɗa ban ɗaki ta rufe. Su Raliya suka zuba masa ido suna kallon shi. Wata tsokar kaza suka gani a cikin aljihunsa na gaba, sai yankakkun tumatir mammanne a fuska da wuyansa. Yankakken kabeji ya sakale a gefen kunnuwansa. A cikin aljihunsa har ma da tunannun ƙashin kaza waɗanda Abu ta rinƙa jefansa da su. Haushi ne ya tarnike Cogal ganin uwar ‘ya'ya ta faɗa ban ɗaki. Ga su Raliya yana bin su da wani irin kallo. Kukan koraye ya janyo saboda ya fara duka yana cewa, "'Yan iskan yara, kallon uban me kuke yi min?" Uwar ‘ya'ya da ke cikin banɗaki na jin haka ta ce, "Kun ga irin abin da nake guje muku ko? Wallahi kowa ta yi ta kanta." Badariya da dukan ya fi shigarta, ita ce ta fara ficewa sannan Saraliya suka rufa mata baya da gudu. Lallai abikin tarwatsa gidan Cogal lokaci ɗaya. Abin duniya 10 da 20 ne ya haɗe Cogal saboda wannan sabon lamarin da ya gani dangane da iyalin nasa. Haka ya ringa ƙwala musu kira amma babu wanda ya fita kansa. Ita kanta uwar ‘ya'ya lifta a cikin banɗaki. Duk barintin da yake ƙofan bata ce masa ba. Jikinsa a sanye taka zuwa ɗakin Abu. Tana jin motsinsa ta yi lif kamar mai bacci. Zama ya ƙasa ya haɗe kai da gwiwa. Yana tunani baƙin ciki ne ya cika shi. Abu na daga saman gado ta leƙa shi. Sai ta ji duk ya bata tausayi. Amma a gefe ɗaya da ta tuna yadda ya rufe idonsa a kanta har ya rabota da masoyinta, sai ta ji takaici da kuma haushinsa ya lullaɓe ta. Bari mu waiwaye. Zainab Mata Magini shine ainihin cikakken sunan Abu. Mahaifiyarta sunanta Bishira, mahaifinta sunansa Muhammadu Lawan. Amma duk faɗin garinsu an fi saninsa da Mata Magini. Asalinsu 'yan garin Riga ne, ɗaya daga cikin ƙauyukan Bichi da ke ƙarƙashin jihar Kano.
Mahaifanta sun shafe shekaru 10 da aure, sannan Allah ya azurta su da samunta. Abubakar Bawa shine ainihin sunan Bukar, saurayin Abu. Mahaifinta Malam Bawa aminin mahaifinta ne, ba shi da aboki a faɗin garin Rigana sama da shi. Abu ta yi karatunta tun daga firamare har zuwa sakandare, sai dai tana aji 5 a babban sakandare aka cire ta, aka yi mata aure. A Islamiyya ta yi karatunta daidai gwargwado, kuma tana fahimtar karatu sosai. Abu ba fara bace, ruwan tarwaɗa ce, kuma ba wata kyakkyawa bace sosai. Ba za ka kira ta mummuna ba, kuma ba za ka saka ta kyawawa ajin farko ba. Tana ɗan gashin kai daidai misali, wanda idan aka yi kitso duk baya zai sauka kan kafaɗunta ne. Doguwa ce amma tana da ɗan jiki. Amma kallon farko idan ka ganta, za ka yi mata kallon doguwa. Amma idan ka ƙare mata kallo, za ka tabbatar ‘yar duma-duma ce ajin farko. Abu na ɗaya daga cikin fitinannu marasa ji a cikin garin, domin kowa ya san wace ce Abu Tsirai tun tana yarinyarta. Lokacin da tana ƙarama, somu somu fara rashin jinta, mahaifiyarta har ɗaukar ta yi ta kai ta wurin masu magani, don a tunaninta aljanu ne suka shafe ta. Sai da duk wurin masu magani da aka yi ta, sai da ce lafiyar ta ƙalau. Lokacin da Abu tana da shekaru 8, akwai lokacin da ta maƙale a ƙarƙashin gado. A lokacin kakar Inna tana raye tana kwance a bakin gado, ta rinƙa tsira mata allura a mazaunanta. Tsohuwa sai ta fara bacci, sai cikin bacci ta ji tsu an tsira mata allura. A firgice take buɗe ido, ta yi ta soshe-soshe tana leƙe-leƙe, amma Abu na ganin haka take maƙalewa. Ta gama dube-dubenta ba tare da ta ganta ba. Ƙarshe dai sai haƙura ta da baccin. Abu bata so haka ba, tana ɗagowa za ta tsira mata allura, sai ji ta inno kakarta ta zuba mata rankwashi a ka. A gigice ta fice daga ɗakin tana sosa kai. Nan kakarta ta fita daga cikin ɗakin tana sababi. Ire-iren ɗiban albarkar da Abu take yi, ba ƙaramin damun iyayenta yake yi ba. Tun tana yi iya cikin gida har ta fara fita tana tsokanar mutane, kullum a cikin kawo ƙararta ake yi. Sai dai wani ikon Allah, duk cikin faɗin ƙauyen, babu wanda yake ƙaunar Abu yake yi mata uzuri a duk abin da take yi sai Bukar. Tun tana yi masa kallon sakare, har wani shaƙuwar tasu ta rikide zuwa soyayya. Sai dai lokacin da ta fara zama budurwa, duk abin da Bukar ya mata nasiha a kai tana rage shi, ko da ba ta daina shi gaba ɗaya ba. Lokacin da take aji 2 na ƙaramar sakandare, iyayenta da na Bukar suka fahimci halin da 'ya'yansu suke ciki na soyayya. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Haka daga mutanen garin kowa ya fahimci soyayya da ke tsakanin Abu da Bukar. Amma 'yan tsirku haka suka dinga kai suka ga innar su Bukar, tun ba ta ɗauka har ta fara ɗaukan zugar su. A lokacin da Abu take aji 3 na ƙaramar sakandare, Allah yi wa mahaifin Bukar rasuwa. Wannan mutuwa ba ƙaramin girgiza mahaifin Abu ta yi ba, kasancewa kowa ya san yadda suke tare, ba sa rabuwa koyaushe. Wata rana Abu ta dawo daga Islamiyyar yamma. Cogal ne ya yi fakin ɗin mota a bakin hanya da waya a kunnensa, da alamu waya yake yi. Abu na tafe ta ƙura masa ido, nan take ji ƙauna da soyayya ta ya mamaye zuciyarsa. Magana ya fara yi mata, amma ba za ta amsa ba. Ta ɗan tsaya tana yamutsa fuska kafin ta ce, "Alhaji, wai da ni kake?" Cogale saki murmushi kafin ya ce, "Ranki shi daɗe, idan ba za ki damu ba, ki ɗan bani lokacin ki mana." Abu ta waiga domin ganin da wanda yake magana, amma bata ga kowa ba. Haka ne yasa ta fahimci da ita yake, da haka ta ce, "Ba damuwa, ina jin ka." Ɗan gisawa ya fara yi zuwa wurin da take, domin a tunaninsa tambaya ce yake da ita, da haka bata kawo komai a zuciyarta ba. Yana ƙarasawa ya ce, "'Yan mata, ya sunanki ne?" To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.